Alert ɗin miliyan 500 a account ɗinki. Me za ki fara yi da ita?
Zan fara yi da shi.
Miliyan 500 ki ga alert kawai an ce sadaka aka baki.
Sadaka?
Eh, kawai. Amma salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Sunana Abdul Gaya. Ko za mu iya sanin cikakken sunanki? Sunana Abdullahi Sharif Gaya, wanda aka fi sani da Abdul Gaya.
Sunana Rukayya Muhammad.
Wacce aka fi sani da?
Real Ruki.
Real Ruki. Ok, to fine. Ke wannan garin ce?
Ni 'yar Kano ne.
Kano. 'Yar Kano ce, ke haifaffiyar Kano ce?
Mhm.
A Kano aka haife ki?
Eh.
A Kano kika tashi?
Eh.
Ke wacce yaren ce ma tukun?
Ni mene?
Ke 'yar wacce yaren ce?
Ni
Bafulatana ce ko Baturiya ko Inyamura ko Bayarabiya ko?
Ni Bafulatana ne.
Bafulatana wanne garin?
Getso.
Getso Kano ne? Kala?
Wallahi.
Ko ma ba daidai ba ne ba kika sani.
Daidai ne.
Ok, 'yan tambayoyi zan miki. Yanzu misali, bari mu dawo ɓangaren harkar rayuwa. Yanzu misali kawai ki waye gari, ki ga alert ɗin miliyan 500 a account ɗinki.
Eh.
Me za ki fara yi da ita?
Allahu akbar. Zan fara yi da shi.
Miliyan 500 ki ga alert kawai an ce sadaka aka baki.
Sadaka?
Eh, kawai ki gani.
Kaga to duk wani buri na na rayuwa sai na fara cika shi tukunna.
Da me za ki fara?
Gaskiya ni ban ma dai sani ba tukunna.
Ko bai me za ki fara? Kashe min miliyan 200 a cikin kuɗin.
Wa zan kashewa?
Kashe min misali, kashe min miliyan 200 abinki, abin da za ki kashe min miliyan 200.
Wa kaina ko wa kanka?
Eh, misali, eh, misali ki kashe 200. Miliyan 200.
Kaina?
Eh.
To kai, gaskiya.
Yana kamar kina
Abdul, kaka zauta ni kawai. Kawai.
Kashe min miliyan 200.
Wallahi sai dai kawai ai ta gani na ina can ina can ina so.
Miliyan 200 nake so ki kashe mu.
Shaguna zan karo a Kwari kawai.
Za ki ƙaro a
A ci gaba da business.
Ok, dama kina business. 'Yar Kwari ce ke? Me kike sayarwa?
Na sai da lace da atamfa.
Da me kuma?
Shikenan.
Abin da yake sayarwa duk masu buƙata za su iya wannan. Gaskiya ne, shi sa kika faɗi wata magana kwanaki na ga wani hirarki a gidan talabijin, Gaskiya Dokin Ƙarfe, inda kike cewa duk namijin da ya shirya.
Ya za ka zo nan kuma?
Tsaya mana, duk namijin da ya shirya a kanki, ni ma kika sani ko kawo kaina ne da abin dare.
Kai co.
Za ki ba shi kyautar naira miliyan 50. So da gaske ne abin da kike faɗa, da gaske ne abin da kika faɗa a cikin zuciyanki, kuma ba a samu waɗanda suka zo bane ba, ko baki yaba da hankalinsu bane ba, shi nake so ki
A'a, ba ni ba ce ba, edit.
Kenan sai a buga mu a rediyo.
Kawai a editing ne? Ina da abin
Dokin Ƙarfe ne suka yi editing, ba ni ba ne ba.
Ya
Ka san ina da masu kama da ni da yawa.
Eh.
Akwai ma wata kwanaki ina ɗan ganin ku haka tare fim ɗinku da kuma wata dai daban.
Yan fim ɗin Khadija?
Akwai masu kama da ni da yawa. Ban san ta ba.
Yan fim ɗin mu kuna kama da ita?
Eh, akwai masu kama da ni da yawa.
Wannan hirar da aka yi a wannan gidan ga Dokin Ƙarfe, ke ce kika yi magana, mun san ke ce tunda ni na san ki kika yi magana. Da gaske ne maganar miliyan 50 ɗin ne? Mu dawo yanzu a mu sasanta ko gobe ne ni sai a yi aure. Ki bani ki samu
Sai da a sasanta da wato ai an ce ba kishiya, kai kuma ba ka iya zama da mata ɗaya ba, kaga kuwa ai wannan layin ba naka bane.
In dai har zaki bani in dai har zaki bani miliyan 50 yanzu, gobe ko an jima ko mun tashi daga interview nan, zan aure ki. Kuma na yadda babu kishi, a je kotun musulunci a rubuta na yadda babu kishi.
Haka kake da son kuɗi, Abdul?
Kamar haka nake son.
To ƙarya nake, na janye.
Kamar ya kin janye?
Na janye, na janye.
To me yasa kika faɗa da?
Kawai na faɗa ne saboda na yi yunƙurin yi kuma sai aka sace mun gwiwa.
Waye su ce miki gwiwa?
In social media.
Ki share in social media yanzu, magana yanzu ake, ai yanzu interview muke da ke, kuma ni yanzu na kawo kaina. In dai har bake ba da hankali na bane?
Kai, da saura dai.
Kina me kike tunani a kaina? Ban miki bane?
Ba komai.
Miliyan 50 din ni na gano da ke kuma.
Ai na ga kaman ka fi hango miliyan 50 ɗin ne.
A, ai kin
Kuɗin kake hangowa, ba ni ɗin ba.
Eh, to dama kuɗin zan fa ai kuɗin kika fara sa.
Ni dama ban maka ba, kuɗin ne suka ma.
Ai in an zauna din, in an fara rayuwar zaki mun. Maybe kika 150 ɗin, na san kina da wata 50 50 ɗin sau 50. Kin ga ai sai a ci gaba da, kin ga daga nan mu ringa saro kaya a Dubai, Germany, Paris, Burkina Faso, Senegal, Cotonou, muna kwarin ma, kin gane ai, ni in zama wannan ɗinki kawai mijin hajiya.
Manta kawai. Mu je next question.
Me tsakaninki da Khadija?
Khadija? Khadija yaya ta ce, uwa ɗaya uba ɗaya.
Me yasa take fim ke baki?
Saboda ita ra'ayinta ne, ni kuma ba ra'ayina ba ne.
Ra'ayinki fito ki ba mutum miliyan 50. Ra'ayinki fito ki ba mutum miliyan 50 ne ra'ayinki?
Ni kawai ai mun gama da wancan shafin.
Ok, ita ra'ayin ta fim, ke kuma baki da ra'ayi.
Ni kuma ba ni da ra'ayi.
Me yasa baki da ra'ayi?
Wallahi haka kawai.
Ko kina tsoron kyamara ne? Kin san akwai tsoro.
Eh, ba na tsoron kyamara, amma kawai ni ina jin kamar ba zan iya acting ba ne.
Ita maybe ma ke yanzu kin fita confidence akan da a da kuma ta zo ta fara fim. Ba wai ina baki advice cewa shawara da leki ba ne. Na san akwai Amma irin ina faɗa miki ne irin wai dan in dai wai dan mutum ba shi da confidence ne ko wani abu zai fara fim.
Eh, na fahimta.
Lokacin da aka fara samun kyamara, kusan zazzaɓi ne.
Kai co.
Allah, sai da na ringa jin jikina yana rawa saboda na karanta script din, amma da na zo haka na ringa kamar wani baby.
Ni A fim din ma in za a yi, yadda nake ganin irin in aka zo shooting irin mutane da yawa. Ni in daga ni sai mutum ɗaya biyu ne, ni ba zan ji tsoron kyamara ba. Amma yanda ake mutane irin ɗin nan.
To ai yanzu misali
Cika. Kuma a ce wai kai abu kaza, ni sai in ga kamar a raina nake ji ai ba zan iya ba.
To ai haka yake misali.
Wani za a sa kai kuka ne, wani za a sa kai dariya ne, kuma a bainan mutane, to kaman ba zan iya wannan abun ba.
To yanzu ai bari in faɗa miki, damun dole idan za a fim, bayan cameraman, maybe ba da kyamara ɗaya ake ɗaukar ku ba. Bayan cameraman maybe akwai masu kyamara, ki ce mun mutum biyu.
Mutum
Akwai mai sound wanda yake da sound, akwai director a gurin, producer yana gurin, akwai continuity wanda zai dinga karantowa, akwai maybe akwai mai costume wani.
Huɗu. Biyar. Shida. Haba. Sai an samu mutum sama da 15.
Ko 10 dai at least dai suna bayan kyamara. Amma kuma da kin fara shi kenan. Yanzu ba interview muke da ke ba?
Eh wallahi.
Yanzu ba wanda zai san a yanzu da muke interview, mu kaɗai ake haska. Wanda suke wurin nan, yanzu ga mutane nan sama da guda 10 a wurin.
A'a wallahi mu huɗu ne.
To amma kin ga, amma mu bi kawai aka samu abin da muke.
Tabbas.
Okay, amma kalan namiji, mazaje, wani irin kalan namiji ake aure?
Ana zaɓen kala ne dama?
Eh mana, akwai wanda yake da choice. Ni yanzu kamar yanzu choice ina ce fara doguwa ko kuma fara gajeriya ko kuma mai bleaching ko kuma baka, kin gane? Ina da ra'ayi, choice ina irin ko da bai zo maka ba, amma kana da ra'ayi. Maybe za ki ga Maybe za ki ga wata ce ba ta son irin gajerun maza, wasu za ta ce ta fi son dogayen maza, kin gane?
Gaskiya ni bai zo ba.
Irin wayannan. To ke baki da wani choice?
Gaskiya ni tunanin bai zo, bai yi can haka ba dai tukunna.
Duk ba yanzu bai zo ba.
Gaskiya bai zo ba.
Okay, yanzu a cikin mutum biyu su fito neman auren ki, wa ki aura?
A cikin mutum biyu?
Bari in faɗa miki. Da Tinubu da Dangote.
Wa fi wani tsufa da Tinubu da Dangote?
Ban sani ba gaskiya, ban san shekarun su, sai dai ki duba.
Amma dai kamar Tinubun zai girma Dangote ko?
To a cikin mutum biyun ki zaɓi mutum wa ki iya aura?
Dangote.
Me zai ka zaɓi shugaban ƙasa fa, immunity fa.
To ai Kusa da
Kin zama first lady fa. Kusa da gangara ba ruwana. Yanzu shi zaki
Shi ai kaga shugaba Baba Tinubu akwai girma wanda wallahi ina ga yayi jika da ni.
To ai ba haka, ke yanzu kika ce min baki da choice.
Amma to gaskiya dai ta ɓangaren na hankalin ya ɗan zo, amma
Auren Dangote.
Kai. Kawai ni fa ma ba zan ma fa iya auren wanda ba na so ba, komai kuɗinsa.
A'a.
Wallahi.
Yanzu kina
Me aure? Aure soyayya ce.
To soyayyar ba kuɗi bace ba?
Wallahi ba kuɗi ba ne.
Ku mata, in dai namiji na da kuɗi, ba ruwan shi da munin shi ko ba shi da, in dai zai majority 99%.
Wasu wasu. To ni ba na
Shi sa aka ce, shi sa ake ana ce mana ka nemi kuɗi, za ka akwai wani a ce ka nemi kuɗi dan lami. Matan nan kana zaune za su bi ka. Sai ka ga namiji ba wani mai kyau ba, amma ya ji ya auro wata zankaɗeɗiya Wacce ko a hurin ilin ka gansu ka haɗu da irin wannan, ka san ka aikata abin alkhairi. Amma sai ki ga in je yana da kuɗi, amma is hardly ki ga mai kyau ta auri mummuna ba shi da kuɗi. Ba ban taɓa gani ba. Ke ma kin sani.
Haka ne, yana faruwa. Kuma ka san su mata kowa da kalar nata ra'ayi.
To Eh, to ke yanzu ba ruwanki da kuɗin mutum in sai soyayya ce?
Kawai ni in dai ina son ka, kana so na.
In dai kina son shi, yana son ki.
Gani nake ko a wani irin hali ne ai za a iya zama.
Yaudara Fonsto.
Soyayya.
Ina soyayya za ku ci? Soyayya za ku ci?
Eh mana.
Kin tabbata?
Mhm.
In dai kina son mutum za ki auren shi?
Sosai.
Kin je kina son mutum ko da ba shi da kuɗi, bai shirya ba, za ki iya ba da bashi ma jari?
Zan ma iya bashi wallahi, soyayya aka ce ai.
Soyayya duniya ce.
Wallahi.
Daga nan har birnin Sin. To wanda ya ga yana da interest ya fito da makaman shi ya zo a fafata.
Na siyar fa.
Hala, kin kusa aure?
Ina.
Waye mijin?
A'a, ba wai na kusa aure ba, na je kamar irin kana talla na ne sai na ce na siyar.
Ok, an samu akwai wanda suka yi.
Akwai wanda ya rabda zuciya.
Ya yi ram da zuciya. Ko za mu iya sanin sunan shi?
Mm-mm.
Me yasa?
Sunan shi an mata na.
Yake yana nan? Ba ku rabu ba? Ni ai na san shi, ko in faɗa musu?
A'a, kan mi haka da kai?
Nawa za ki biya?
Miliyan 20.
Kuna ji, saurayinta sunan shi ne. Ba kya san shi ne?
Ina son shi amma ka bari mana.
Me yasa to?
Kar kai mai terere.
Ni yanzu inda budur zan iya faɗa sunan budurwata.
A'a, to kai shi, ni ba na son a yaɗa shi a duniya.
To zan faɗa Zan faɗa miki sunan budurwata, ke ma ki faɗi sunan saurayinki.
A'a, ba zan faɗa ba.
Na yadda zan faɗa miki sunan.
Gashi nan na ce ma sunan shi amma mata na.
Eh, su full name ɗin shi.
A'a. Wala ta jasus.
Zan faɗi sunan saurayinki.
Wallahi kaka faɗan min sunan saurayi a social media, za mu samu matsala da kai.
Wace irin matsala?
Abdul, ka kiyaye ni.
Wace irin matsala? Wace irin matsala za mu samu?
Haka kawai a yaɗa min saurayi.
To In kun ga ban sa hoton shi ba a interview nan, to ku ce ba ni ba ne ba.
Ba kai ba ne ba, Abdul.
Mawaka da suke waƙoƙi irin kin gane waƙoƙin mu na Hausa.
Eh.
Wanne waƙa ce kike jin kike miki irin wanne mawaƙin ne kike jin daɗin waƙan shi?
Mawaƙi? Ina son waƙan Breka, ina son waƙan Auta Waziri.
Auta Waziri da Breka. Akwai wata waƙa wacce Breka wacce ke jin daɗin?
Eh wallahi.
Sunan Dan yi wa dan yi wa
Burina. Yama? Kai.
Babban burina.
Ki kasance dab da ni.
dab da ni.
In za ki irga masoya ni ki sanyo da ni. Duba kanki ana kallo na majnuni.
Na gode.
Ni kuma.
Oya oya, saura waƙar Auta Waziri.
Ina kewa, ina kewar masoyiya, ina kewa, ina kewar aminiya, abokiyar shawara. Ke ce kin ɗara, kin san in ba da ke ba sai in haƙura, ki bani yar dama a san da na yi nema.
Gode. Saura studio kawai. Ai kawai za ki iya ma waƙa.
Kai, ban da murya.
Wa ga miki?
Kai, ban da muryan waƙa.
In kika ji Yanzu idan kina rayuwa da mawaka, in kika ji muryoyinsu, sai ki ga cewa ana ɗan tacewa. Yanzu ba interview za mu ɗan yi editing ɗan A'a, Ba wani, za ki iya wallahi.
A ɗan mammatse murya ko kuma haka ne.
Kawai ina baki shawara tunda kin ga sissa ki tana fim, ke kuma ki fara waƙa. Ko yabo za ki fara?
Ai yanzu kaga sai yadojin bogi sun yi yawa. Da wallahi ni ma sai in shiga in ara hijabin sai ya danna in saka dinga sai ya daruki.
Ta ni dai wannan batun ba da ni ba. To Sai tambaya na na gaba.
A to.
Wace ce best friend ɗinki?
Best friend ɗita?
Ko suna da yawa?
A'a.
Ta.
Ina da best friend. Eh, ina da ita. Sunan mu ɗaya. Rukayya Suleiman.
Okay. Ya kuke irin yanzu misali irin kin taɓa yin gulma an kama ki? Irin ki gulma wani kawai a rana?
A'a, gaskiya.
Ke.
An taɓa gulmaki?
Eh, kuma na rintsa ƙiri-ƙiri.
Waye taɓa? Waye ta?
Ba sai na faɗa ba, saboda ka san an ce ita rigima a kwance take.
Eh, haka ne.
To.
Wace me aka ce kin yi?
Cewa aka yi
Eh. Ko an mata haka?
kamar A'a, ni na hana wani abu ya faru, kamar like kawai dai mun bar zancen na Abdul.
Something wrong. Okay. Akwai misali yanzu. Kina zaune sai kika, ko dai kina da saurayi, amma dai sai na miki misali. Kawai sai kika ga wani haɗaɗɗen gaye ya zo a zabgeggen mota. Kina ganin shi kin san mai kuɗi misali, kuma mai kyau ne. Irin big boy ne, kin gan shi kuma da ganin shi kaman ba shi da aure ko kuma ma ba shi da wata budurwa. Za ki iya zuwa ki ɗan yi mishi magana?
Gaskiya ba zan iya ba.
Saboda?
Saboda ba mace aka sani da tabi namiji ba.
Ai ba bi ba ne.
To ai kamar in na je na mishi magana, ai kamar na bi shi ne.
Ai ba haka ne biyu.
Haka ne mana.
Allah?
Allah, haka ne.
Idan dai namiji to kenan duk, ko da yake bari na shiru, amma dai okay, ba za ki
Gwara shi ya gani ya zo ya ce yana sona. Ai in na je kamar ba daraja.
An zubar da capacity.
Yawwa, Ba capacity.
Ba capacity. Kawai wanda ya zo ya ce a san Sai ya ce dan ban nan bai ki.
Yawwa, to ka gani. Yi wallahi.
Sai ki zuba mai 11 nan.
A'a.
Sai kin ja aji.
Ba duka ake zubawa ba.
Nawa ake sa?
Kafin a bayar din ma ai sai an ɗan yi kamar ba za a bayar ba, ka gane.
Eh, amma a zuciyar ana so a bayar.
A'a, ni ba zuciya na ba haka yake ba.
Ya take?
Ta an riga an siyar.
Kin ga
Ni ai ba zai burge ni ba.
Ya kika sani?
Ba zai burge ni ba saboda ba na son shi.
Shi amma ta na kike so.
Eh.
Oya, mu je tambaya na ƙarshe. Ah, wane yare kike ji? Yarukan da kike ji kawai.
Na jin Hausa, na jin Fulatanci, na jin Turanci. Shikenan.
Uku kawai kike ji? Kin tabbatar babu wani yare da ke ji fiye da su?
Gaskiya babu.
Okay. Kina so za ki bani amsa. Amma ban da yare uku da nake faɗa, Turanci, Hausa, Fulatanci, amsa za ki ban da wani yare.
Wani yare kenan?
Kawai kowanne yare, yaruka a duniya suna da yawa.
Ba na jin kowane yare. Na gaya ma.
Eh, ki bani ki kirkira yanzu, ki bani yare. Ki bani amsa da yaren.
To, ina ji.
Kina so ki aure saurayinki?
Na'am.
Emeka, sorry.
Alhamdulillah, godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa yayi a jikin mutum, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata 1 da yardan Allah. Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba, muna ba da maganin aikata istimnayi, biya wa kai buƙata, wasa da al'aura, wanda hakan yana haifar da kankancewar gaba tare da lalata ruwan mani ya hana haifuwa, rashin ƙarfi, saurin inzali da yawan kasala, yawan mantuwa da ciwon jijiyoyi. Ina masu fama da cutar sikila, yaro ko babba, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, duk muna ba da maganinsu. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, kaikayin gaba da kankancewar gaba da fitar farin ruwa a gaba, ciwon mara na mata da rashin haihuwa. Matsalar jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata siya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu duk inda kuke a faɗin duniya. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman ya zo kusa da transformer, saman beni, shago mai nomba S63. Sannan muna da reshi a jihar Kano, titin Zuro, cikin Royal Plaza, kusa da gidan MTN, hawa na farko, shago mai nomba B26.
Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nombobinmu ko kuma za ku iya yi mana magana ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab ɗaya take tamkar ta dubu. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku sai ku.